Rayuka sama da 130 ne suka salwanta sakamakon hare-haren 'yan bindiga a Kwara, Katsina da jihar Benue cikin sa'o'i 48 da suka gabata. A harin Kwara kaɗai, wanda shi ne na baya-bayan nan, rahoton jaridar Daily Trust ya ambato cewa an hallaka aƙalla mutum 100 a ƙauyen Woro da ke ƙaramar hukumar Kaiama, inda aka riga da aka binne gawarwaki 75, yayin da ake ci gaba da gano wasu a dazuka. Hare-haren sun ɗauki tsawon lokaci daga yamma zuwa wayewar gari, inda aka ƙona gidaje, shaguna da motoci tare da sace mutane, musamman mata da ƙananan yara. Shugaban ƙauyen ya ce farmakin ya yi sanadin rayuwar 'ya'yansa biyu tare kuma da sace matarsa. A Katsina kuwa, wasu 'yan bindigar ne suka kai hari ƙauyukan Doma A da Doma B a ƙaramar hukumar Faskari, inda rahotanni suka nuna mutuwar mutane aƙalla 20. Sai dai 'yan sanda sun tabbatar da mutuwar 13 ne, lamarin da ya biyo bayan rushewar gajeriyar zaman lafiyar da al'umma ke da ita da 'yan bindiga a yankin. A jihar Benue ma, an yi ajalin kusan mutum 17, ciki har da jami'in 'yan sanda, a kasuwar Avande da ke ƙaramar hukumar Kwande. Rahotanni sun ce an yi garkuwa da mutane, an kuma kwashe dukiyoyi masu daraja da aka kiyasta sun kai sama da naira miliyan 150, sannan aka ƙona kasuwar gaba ɗaya. Tuni dai gwamnonin jihohin da abin ya shafa tare da manyan 'yan siyasa suka yi ta alawadai da hare-haren, suna kira ga gwamnatin tarayya ta ƙara tura sojoji, a kafa sansanonin soji na dindindin da kuma ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile ta'addanci da kare rayukan fararen hula. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce Amurka ta shafe watanni tana tura jiragen leƙen asiri a sararin samaniyar Najeriya, waɗanda ke tasowa daga ƙasar Ghana tun daga ƙarshen watan Nuwambar 2025, domin tattara bayanan sirri da bayar da tallafin bayanan leƙen asiri kafin hare-haren da aka kai a Disamba. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.